يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم. سلم للذي سوى كل الناس من آدم. يا مغتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مغتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan gidan talabijin na ainihin wato Africa TV mai namba 3 sashen Hausa a birnin Khartoum, Sudan, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin shirinmu na Mahasinul Islam, koyarwa ko kuma kyawawan koyarwa irin addinin Musulunci. Kamar koyaushe a tare da mu akwai babban malamin mu Sheikh Malam Muhammad bin Uthman. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, kamar da aka saba dai, shi wannan shiri ne da ke shiga cikin addinin Musulunci ko kuma koyarwa irin addinin Musulunci don ɗauko wasu koyarwa ko karatuka ko darussuka cikin Qur'ani ko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam don yin bayani ko sharhi. Akan kalla mun taɓa abubuwa nan da can, mun jaga mun zago da yawa. Akwai abin da ba taɓa ba.
Shine me?
Yawwa, ainihin wato mun taɓo talauci, an taɓa tuba, an taɓa, amma dai ba mu taɓa tawakkali ba.
Masha Allah.
To kaga tunda akwai talauci akwai tawakkali. Mu san kuma malam ya za a mana bayani shi tawakkali bisa ga
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ai in ka lura, Malam Habib, cikin bayanin da muka yi kan talauci a baya, dole tawakkali ya shigo.
Eh, na'am.
Illa iyaka a matsayin halka mai zaman kanta da za a keɓe ta da bayani.
Kwarai da gaske, ba taɓa ba.
La'alla shine abin da ba taɓa ba.
To malam, kafin ka je shi tawakkali, tun kalma ce ta Larabci.
Kwarai da Tawakkali dogaro.
To da Hausa me za mu ce mata? To.
Dogaro, ai ka ji Bahaushe kan ce dogaro ga Allah mahutan bawa.
Na'am.
Eh, dogaro ga Allah mahutar bawa, mahutan ko mahutan bawa.
Na'am, gaskiya ne. Na'am.
Ma'ana bawa ya huta in ya dogara ga Allah. Kuma wannan magana ta Bahaushe tana da kyau.
Gaskiya ne.
Ta yi daidai da abin da Allah ya faɗa, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa me hasbuhu.
To ko ta ruguje.
Duk wanda ya dogara ga Allah, ai Allah ya ishe shi.
Na'am. Gaskiya ne.
To in ko Allah ya ishe ka, to ai shikenan. Ai Bahaushe kan ce Allah ya isa, amma nan zagi ne ai.
Zagi ne.
Ba wanda ke son haka.
Kwarai da gaske.
To amma idan ka ce to ai shikenan, ai Allah ya ishe mu ai.
To
Allah shine maisan bawa. Yawanci Bahaushe in ya ce Allah ya isa yana nufin zagi ne.
Kwarai da gaske.
To amma kuma yana iya zuwa zaka iya ce ai to ai Allah ai ya isa ya taimaka min ai, misali.
Kwarai.
Saboda haka ma'anar tawakkali kenan.
To ko nan ya ruguje waccan magana ta kenan da yake cewa abin Allah ba ku mu samu.
Cewa? To wannan kuma ana shi yasa yana da kyau, ana kiransa tawakali.
Na'am.
Ka duba ma'aunin biyu ne.
To.
Akwai ta'allum, tawakkul, tahallum, tasabbur.
To.
An gane?
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ta'allum neman ilimi.
Na'am.
Amma ko kuma ta'alum, wato abu mai kama da neman ilimi.
Na'am.
In ka ce muta'allim, kalli ma'aunin muta'allim, mutafa'il. Amma in ka ce muta'alim, mai ƙaryar ilimi kenan.
Muta'alim.
Babu yana da aure da shi, shine muta'alim. To ma'auninsa ɗaya da mutawakkil, mutawakil, muta'alim, mutawakil, kalli ma'aunin. To haka shi ma mutawakil mai ƙaryar tawakkali, bai riƙi sabubban da ke kai shi ga tawakkali ba.
Na'am. Na'am.
Haka idan ka ce mutahalim, tahallum, mutahalim, mai haƙuri da mutahalim. To haka ma'aunin yake. Wanda ya ce Allah ya ba ku mu samu, to wannan ya zudda mutuncin kanshi, tunda jira kake sai wani ya samu. Allahn da ke ba da samu ya ce da kai ba zai baka ba ne? Ai ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falala tasa. Dan me za ka jira sai wani ya samu tukun? To wannan ne shi ya karya da yawa daga cikin zukatan 'yan uwanmu musulmi a yankuna da yawa.
Na'am.
Mutum sai ɗauka ai ba komai, bakin da Allah ya tsaga Allah ba zai hana mishi abinci ba, ma sai ka je ka nema ba, a zai hana maka abinci ba. Za ka tawakkali shine dogaro ga Allah Tare da kuma yadda da cewa ya ishe ka, amma yana da ka'idodi. Ma'abota ilimi kan ce al'akhdhu bil asbabi la yunafi tawakkula.
Na'am.
Wai tashi ka yi riko da hanyar samu haka din baya kora tawakkali. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu misali, ɗalibi ne a makaranta, dole ya tashi ya yi karatu, ya yi rubutun da aka ce ya yi, ya tashi ya yi research, albahth ilmi, ya miƙa a yi masa abin da suke kira zanzara ko munakasha, ya kai ga samun kwalinsa.
Ƙwarai.
In ya ce shi ba zai yi ba, ya dogara ga Allah kawai ya masa komai, to wannan ya yi tawakuli, saboda ai ya yi ma komai da ya baka lafiya, ya baka dabarar ka ji, ya baka iko aka ɗauke ka, ya baka hannun rubutu, ya baka ƙwaƙwalwa da za ta tara maka ma'alumat, ya hore maka malamin da zai karantar da kai, ya baka aji da za ka zauna, domin ka kalli dubanni ba su samu daman zuwa ba.
Na'am.
Me kake nema? Ya kamata ka yi aiki, saboda al'amura ai ba su faruwa haka automatikiyan, suna faruwa da ainihin sababi. Saboda haka bambanci tsakanin tawakkali da tawakuli. Saboda haka abin da ka faɗa ɗin nan, wanda ana kiransa tawakuli, muka muna magana kan tawakkali ko tawakkuli, dogaro ga Allah amma tare da riko da sabubba. Yanzu ka ɗauki misali, in za ka yi tafiya, ko kuma ce wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, dabba ta gashi na taho da ita, in bar ta a ƙofar masallaci a waje haka a kwance in shigo wurinka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce a ɗaure ta sannan ka dogara, ɗaure sannan ka yi tawakkali.
Na'am.
A shikenan, kar ka zo ka ce tun daga motar na ai Allah ya san, Allah shine mai iko, kuma ka san garin da kake ana sace-sace, sai ka bar mota ba ta da makulli ba komai, kila ma ka bar gilashi abu da ka ci na dogara ga Allah. Sai mu ce a'a, wannan kayi abin da suke kira tawakuli, ba ka yi tawakkali ba. Ko?
Na'am.
So tawakkali shine motar nan ta ka kulle ta, in kana da abin da ya kira tsaro, security, ka sa ka ɗaure, security na kafa ko wanda za a danna ya ta ihu yana hayaniya.
Wai a ƙasashe irin namu ko?
A ƙasashe irin namu mana ƙwarai. A wasu ƙasashen idan ka je sai ka aje mota, wa ma damu da ita.
Ko ai ko nan ma.
To ka gani ko? To inda kake da wannan, to ko nan din ma, ko nan din shi ma sai ka ɗaure.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda wancan karantarwa da sahabi annabi ya gaya masa, ai shi ma lokacin sa akwai tsafta.
Kwarai ƙwarai ƙwarai da gaske.
So kenan komai aminci na gari, a aqilha wa tawakkal.
Na. To malam, ko to ya matsayin karin maganan Hausa a nan gurin kenan da suke cewa wai ka taya Allah kiwo ya fi Allah na nan?
To ai karin magana ka ce. Shi ko karin magana ai ba magana ba ne, kari aka ce ai.
Na'am.
Domin in ka ce taya Allah kiwo, to kaga wani sai ji ba wai a kalmar tayawa ai takan zo ne inda aka samu kasawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na ce taya ni mu ƙara wannan aikin, eh zan kasa ne. Taya ni mu nome wannan kunyar, kasawa ce. To shi ko Allah ba a cewa za a taya shi. To amma akan faɗa ne kawai a matsayin nuna saƙo. Ai Allah ce in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Na'am.
In kun taimaki Allah, wannan shine zahirin nassi, karka wani kwane-kwane, in kun taimaki Allah shikenan. Amma kuma a lokaci guda kowa san kalmar taimako a duniya Bahaushe abin da take nufi. Saboda haka abin da Bahaushe ke nufi da taya Allah kiwo ya fi Allah na nan, ai Hausa ce, ai magana ce, ai sako ne, ai ma'ana ake so a nuna. Ma'ana ka ɗau mataki ka tsare abin da Allah ya baka, sannan kuma ka dogara ga Allah, wannan bai kore tawakkalinka ba. Saboda karin magana ne wanda ke da sako, wanda ke da ma'ana a ciki, kuma ba a cewa a kuskure ne ko laifi ne ko sabo ne.
Na'am.
Eh na'am.
To malam, me bambanci, ko da ke ina ga a cikin maganar ka kawo bambanci tsakanin shi tawakkali din da kuma tawakkuli.
Na'am.
To me falalar shi tawakkali din?
Tawakkali, madalla, Allah ya ce wato ainihin innahu wallahu yuhibbul Mutawakkilin.
mutawakkil.
Allah yana son, wa alaihi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya kamata ku dogara in ku masu imani ne. Kenan sai in kuna ma da imani za ku dogara ga Allah.
Na'am.
Kuma ya ce Allah yana son masu tawakkali. Kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Kaga in ku mu'mine ne, Allah yana son masu tawakkali, Allah ya ishi mai tawakkali. Ashe wannan ya ishi mutum ƙarara a fili yake ya ƙara sanin daraja da falala da kima da romo da lagwada na ainihin tawakkali.
Na'am.
Falalar tawakkali farko dai bin Allah ne. Na biyu, za ka samu natsuwa da hutu a zuciyarka. Kai, ni abin na bar ma Allah.
Na'am.
Ka yi tafwidi, ka yi tawakkali.
Sannan na uku, ka yi koyi da hali na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu kuma, ka shiga cikin sahun al'ummar Annabi waɗanda suke tawakkali irin na gaskiya. Na biyar kuma, in ka koyi tawakkali yadda ya kamata, wannan zai buɗe ma ƙofa ka tara abu biyu: ga tawakkali, ga ɗaukan mataki. Baka ce ka dogara da tsoron tawakkali sannan ka ƙi yin aiki ba. Kaga yanda hanyoyin ke bi, fa'idodi ne iri-iri. Sannan kuma na ainihin bakwai daga cikin fa'idar tawakkali, yakan sanya maka wato ƙarfin zuciya, babu razana ga ba firgici.
Na'am.
Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum zadahum imana qalu hasbunallahu.
Qul wa ni'mal wakil.
Kaga tawakkali ya zo. Ai an kawo muku hari, ai mutane sun yi cincin za su gama da ku, sai suka ce ai Allah ya ishe mu, madalla da Ubangiji wanda yake shine abun dogaro wanda ake tawakkali gare shi.
Oh.
To kaga duk wannan ya nuna maka mai fa'ida da alkhairi da falala na wannan ibada mai suna tawakkali.
Na'am.
Amma muna ƙara jaddadawa, kar ka yi ganganci ka ce tawakkali.
Na'am.
Yawwa, idan mutum ya je, yanzu misali akwai wanda zai dogara da addu'a ko ya ce tawakkali.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar ya mutum in ya je gidan mai ana sayar da mai, a gidan man da ake sayar da mai mutum ya je ga mai ana bayarwa, yana da kuɗin sayan mai, ga tankinsa ba mai, babu layin mai, amma sai ce to ai shi ba ma zai je ba da kuɗi sai mai ɗin ba, saboda tsabar tawakkali ya dogara ga Allah kawai, yana so ya ga mai ya cika masa tanki.
Ma'ana yin aiki. Eh. Wai.
Har ma fidda sallah ya fara sallah, ya Allah innaka ala kulli shay'in qadir. To kaga wannan bai fahimci ma'anar tawakkali ba misali.
Gaskiya ne.
Saboda tawakkali yana da ka'ida, ga falolin sannan kason guda bakwai na gaya maka, kuma abu ne muhimmin gaske da ya kamata a ce an samu wannan a rayuwa.
Na'am. Na'am. To malam, wasu irin ayyuka bawa zai yi don wajen tabbatar da shi ta wannan tawakkali ɗin?
Farko tukun ka samu ka yadda cewa Allah shi ke da komai, ka samu istiqama, ka yadda babu abin da Allah bai sani ba a dacin a yanzu har kiyama ta tsaya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ka sami ainihin mai da komai zuwa gare shi. Sannan kuma tawakkalin ya dace da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba abin da nake faɗa tawakali ba.
Eh.
Tawakkali dogaro ga Allah, tawakuli shine ɗingil fefeti. To kar ka yi ɗingil fefeti, ɗingil fefeti ka ƙi yin aiki ka ce ka dogara ga Allah. Sannan kuma karanta addu'o'i da al'azkar da manzon Allah ya karantar da mu sabaha masa, safiya da maraice, duk waɗannan suna taimaka ma tawakkali ya haɓaka.
Na'am.
Sannan tsoron Ubangiji a fai da ɓoye, sannan riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Sannan ka yi ƙoƙari ka fahimci addini bisa fahimtar sahabbai, domin dole ka fahimce aka saboda su ne kan gaba wajen gane ainihin addinin nan.
Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne daga cikin matakan da mutum zai bi insha Allah ta'ala wajen haɓaka tawakkalinsa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya tuna da makoma lahira, ya tuna cewa rayuwar nan mai karewa ce, guntuwa ce, ba ta je ko ina ba. Aina.
Na'am. To malam, tunda mun ji abin da ke ko kuma hanyoyin da mutum zai biya abin nan, akwai abin da yake zuwa ya hana bawa yin tawakkali?
Idan abin da ke hana bawa yin tawakkali raunin imani, kasan imani yana sama yana ƙasa.
Na'am.
Ma'abota ilimi sun yi sukuwa a fagen karatu, imani yana ƙaruwa kuwa? Suka ce ƙwarai.
Na'am.
Yana raguwa? Eh, yana raguwa. To amma wani irin imani? Imanin da ma'abota ilimi suka fassara shi da cewa imani, saɓanin imanin da wasu 'yan bid'a suka fassara shi a matsayin at-tasdiqul lisani.
To malam, ko za mu ɗan dasa aya nan zuwa lokaci?
Ina babu laifi.
Insha Allah, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci.
يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.